بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Darul Hadisi mai albarka da yake wannan anguwa mai albarka, anguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa mai albarka, domin ci gaba da karatunmu wanda muke gabatar da shi a kwana biyu a cikin mako, wato rana ta Alhamis da rana ta Juma'a. Wannan shine zamanmu na biyar a wannan majalisi yayin da muke karatu cikin wannan littafi na Usul Itiqadu Ahli Sunna wal Jama'a na babban malami Imam Ahmad ibn Hanbal. A wannan rana ta Alhamis wadda ta yi daidai da 15 da watan Ramadan, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaƙa da 6 da watan 4 shekara ta 2023. Mun gangaro wannan littafin na malami har mun zaka inda malam yake ambata muna fiyayyu daga cikin wannan al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mayyan sahabban nan Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Usman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib da kuma sauran al'ashar mubashirin bil janna. Za mu tashi inda malam yake cewa summa afdalun nasi ba'da ha'ula'i. Kandan mu shiga a cikin wannan darasin namu na yau, kamar yadda muka saba, za mu riƙa ɗan tsokaci kaɗan saman kan wasu masail wanda suke da alaƙa da wannan wata mai albarka da muke ciki. Kamar yadda aka gani, yau har mun kai 15 da wannan wata, wannan yake nuna maka cewa fa wata ya raba. Wani lokaci wata kuma sai ka ji an ce gashi ya kusa zuwa ƙarshe, kandan kuma ka ji an ce maka wannan wata ya zo ƙarshe. Ashe a kullum ya kamata mu riƙa yin waiwaye a dan tafiya akan ayyukan da muke aikatawa a cikin wannan wata mai albarka. Mu riƙa duba mu gani ayyukanmu na alkhairi na suke ƙara yawa, sai mu yi godiya ga Allah mu ci gaba kuma da waɗannan ayyuka. Idan kuma aka san haka ne, za mu tuba ga Allah kuma mu gyara ayyukanmu kan dan wannan wata ya zo ƙarshe mu kasance cikin waɗanda za a ma rahama. Allah shi game mu da rahamarsa ga baki ɗaya. Daga cikin ayyukan da ake so ɗan adam ya gabatar a cikin waɗannan kwanakin masu albarka, musamman kwanaki da za su zo muna na kwana 10 na ƙarshe, akwai itikafi, akwai tahajjud, akwai kirdadan dare na Lailatul Qadar. Insha Allah za mu ɗauki abu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka ambata domin mu yi bayanin shi, saboda lura da cewa kwanakin shiga wannan itikafin ya yi kusa, don mu san menene ake ce ma itikafi, kuma ya shari'ar mu ta addinin musulunci ya yi bayanin itikafi, kuma menene itikafi, wajibi ne ko ba wajibi ba, sannan su ya dace su shiga itikafi, me ake so mai itikafi ya kula da shi, sannan kuma menene ba a so mai itikafi ya yi, me yake ɓata itikafi. A itikafi, kamar yadda malaman fiqh suka fassara shi, shine luzumul masjid wal iqamatu fihi bi niyyati taqarrub ila Allah azza wa jal. Itikafi shine mutun ya lazumci masallaci da niyya ta kusanci ga Allah madaukakin sarki. Mutun ya lazumci zama cikin masallaci, niyyar zamanka a cikin masallaci shine ka kusanci Allah madaukakin sarki. Saboda idan mutum yana cikin masallaci, to ana sa ran cewa lalle wannan mutumin yana nan yana ƙoƙarin kusanci ga Allah, saboda ba wani abu wanda yake cikin rayuwarsa, ba wani abu da yake cikin hankalinsa sai Allah Maɗaukakin sarki. Wannan abun ne ya same Izziya yake cewa wa huwa min nawafilil khairi. Itikafi yana cikin nafiloli na alkhairi wanda ya dace ɗan adam ya riƙa kula da shi kuma ya yi sa. Itikafi, akwai itikafi na wajibi, akwai kuma itikafi na mustahabbi. Itikafi na wajibi shine wanda mutum zai ɗauka ma kansa alwashin cewa zai yi itikafi na kwanaki guda kaza, mutum ya azama kansa wannan gare sa. To wannan itikafi ya wajiba ga mutum, dole sai ya cike wannan alwashin da ya ɗauka.
Amma sauran itikafin da mutum zai shiga, to wannan yana da alaƙa ne da nafila na abun da yake na alkhairi, idan ka yi za ka samu lada. Saboda ga shari'ar musulunci, hadisi ya tabbata daga Imam Bukhari, hadisi na 1400 944 a cikin littafin sana as-sahih. Haka Imam Abu Dawud da Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafi kwanaki guda 10 a cikin watan Ramadan. Lokacin da shekara ta zo ta ƙarshe, wadda a cikin wannan shekara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma wajen mahaliccinsa, manzo Allah ya yi kwanaki guda 20 yana yin itikafi. Wannan yake nuna maka itikafi lalle ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabban manzo Allah sun yi itikafi, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma su ma da kansu sun yi itikafi. A cikin Fathul Bari mujalladinsa na 4, hadisi na mujalladinsa na 4, hadisi na 810, Imam Ibn Hajar ya tattauna akan wannan mas'ala. Imam Zuhri yake cewa mamaki ga musulmi sun bar itikafi a waɗannan zamunna, yayin da kuma aka tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ya koma garin Madina bai taɓa barin itikafi ba. Imam Zuhri yake ambatar wannan zancen, amma a zamanin sa yake zance, zancen shekara 1300 da wani abu bayan shuɗewa ta watafiyayyen halitta. Imam Zuhri ya gaya wannan zance cewa musulmi sun bar itikafi. To ina ga wannan zamanin da muke ciki? Imam Zuhri ya gaya wannan zancen shekara 1300 da suka wuce. To wannan yake nuna maka cewa a irin waɗannan lokatuka itikafi yayi karanci wajen musulmi. Akwai sharuɗa wanda ake son mai itikafi ya cike su kan dai itikafin su ya kasance ya karɓu. Daga cikin waɗannan sharuɗa da ake so mai itikafi ya cire ya cike su, na farko shine wanda zai itikafi ya kasance mutum ne musulmi, sannan kuma ya kasance mumayyizi, sannan kuma idan mace ce ta kasance babu ta cikin jinin haila kuma ko babu ta cikin jini na biki. Wannan shine sharuɗa wanda ake so mai itikafi ya cike kan dai ya shiga cikin itikafi, ya kasance musulmi. Wannan yake nuna maka cewa kafiri ko da ya itikafi aikin banza yayi, itikafin sa bai karɓu ba. Haka yaro ƙarami wanda bai kai mumayyizi ba shi ma bai kai itikafi ba. Haka mace wadda take cikin jinin haida ko kuma jinin biki, to ita ma ko da ta yi itikafi wannan itikafi bai yi ba, za ta tsaida daga baya sai ta ɗora. Shi yasa mai Mukhtasar al-Khalil yake cewa wa sahhatuhu li muslimin mumayyiz. Mai Mukhtasar yake cewa ingancin itikafi shine mutum ya kasance musulmi kuma ya kasance mumayyizi. To wane lokaci kuma ya dace a ce mutum ya shiga cikin itikafi, kuma wane lokaci ya dace a ce mutum ya hita? Babu wani nassi ingantacce wanda yake nuna cewa ga lokacin da mutum zai yi idan yana itikafi. Zai yi mutum ya ɗauki kwana ɗaya, ko mutum ya ɗauki kwana 2, ko mutum ya ɗauki kwana 10 ko fiye da haka. Abinda dai ake so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kwanaki guda 10, musamman ya ce a riƙa yin itikafi kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. To wannan yake tabbatar maka cewa yin itikafi a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan abu na wanda yake nagari, abunda kuma aka so ne. Wanda ya ɗora niyya zai shiga itikafi, an so ya shiga itikafin sa kandan rana ta faɗo ranar da zai shiga, ko kuma rana ma ta faɗo kandan dai alfijiri ya keto na daren da zai shiga itikafi, sai ya zo wurin da zai yi itikafi, ya samu wuri a cikin masallaci ko a ba su inda za su aje kayansu, su lazamci masallaci a matsayin wurinsu na itikafi. Sannan kuma lokacin da aka so mai itikafi ya fita daga cikin itikafin sa, to shine lokacin da aka ce an ga wata, wata na sallah ya bayyana. Wata na sallah in ya bayyana, ga malaman mazhaban Malikiya an so lokacin da mutum ya je wannan labari na cewa an ga wata, to ya tsaya a cikin masallaci har in ya tafi sallar Idi, ya dawo daga sallar Idi, daga nan sai ya tai gida. Amma wasu malamai suka ce babu laihi dan an ce masa an ga wata na sallah, ya fita itikafin sa a wannan dare, ya tafi gida, ya yi sallah a gida, wannan shi ma babu laihi. Sannan kuma ina ne ake yin itikafi? Malamai sun yi muwafaka da cewa lalle ana yin itikafi ne a cikin masallacin ne, saboda Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin Suratul Baqara cewa wa antum akifuna fil masajid, kuna itikafi a cikin masallacin ne.
Wanda yake nuna maka cewa idan mutum ya kulle kanshi a cikin gida ya ce yana itikafi, to babu zance itikafi a cikin gida. Itikafi ana yin sana a cikin masallaci. Wannan masallacin nan da ake cewa mutum ya itikafi a cikin su shine aljami. Mai muktasar har yanzu a cikin littafinsa ya tabbatar da cewa fal jami'u mimma tasihhu fihi aljum'a. An so mutum ya yi itikafi a cikin masallaci jami'i wanda ake yin sallar juma'a a cikin shi, musamman ma ga wanda sallar juma'a take wajibi a kansa, ko kuma cikin kwanakin ka na yin itikafi akwai ranar juma'a. Kaga idan kana cikin masallaci wanda babu juma'a a cikin sa, to idan juma'a ta zo zaka fito ka tai masallacin da ake juma'a. Fito wannan da kai ya bata maka itikafin ka. Dan haka tun karo na farko zaka tai cikin masallaci jami'i wanda ake sallar juma'a a cikin sa. To a cikin irin waɗannan masallacin ne ake yin itikafi. To wane abu ne ake son mai itikafi ya kula da shi? Tunda mun san da cewa itikafi yana cikin nafiloli na alkhairi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi. To menene ake so mai itikafi ya kula da shi? Abu na farko da za mu fara sani shine zuciyar ɗan adam tana juyawa, zuciyar ɗan adam tana rawa, tana ɗaukar abubuwa da yawa. To ana son mutum wani lokaci na cikin rayuwarsa ya bayar da shi kawai ga Allah Maɗaukakin sarki, ya kasance ba abun da yake tunani sai Allah, ba wani abu da yake yi sai bauta ga Allah, sai ibada ga Allah. Wannan shine makasudi na mutum ya yi itikafi. Sannan kuma musamman mutum ya kirdadi irin darurukan da ake kirdado wanda ke da kwai darajatul qadar a cikin su, kamar yadda za mu yi bayani a gaba insha Allah. Kenan abun da ake so mai itikafi yayi na farko, ayyuksira minan nawafilil ibadat. An so mai itikafi ya yawaita yin nafiloli na ibada, wa yashghalu nafsuhu bis salati. Mai itikafi ya shagaltar da kansa domin yin salloli na nafila. Mai itikafi ya ta yin sallah na nafila, ba ya ta kwana ba. In kwana kake so, kaga ba za ka ma shiga itikafi, sai ka ta gida kai ta bacci. Mai itikafi ba za a so a gan shi ba yana ta bacci, a'a, ya ta yin salloli na nafila. Wa tilawatul qur'ani, mai itikafi ya ta karatun alqur'ani, ya ta karanta alqur'ani. Wat tasbihu wat tahmidu wat tahlilu wat takbir wal istighfar was salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Mai itikafi ya riƙa yin tasbihi, mai itikafi ya riƙa yin tahmidi, alhamdulillah. Mai itikafi ya riƙa yin tahlili, la ilaha illallah. Mai itikafi yawaita yin kabarbari ga Allah. Mai itikafi yawaita yin istighfari. Mai itikafi yawaita yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa du'a, mai itikafi yawaita yin addu'a. Wa nahwi dalika min at-ta'ati allati tuqarribu ila Allah ta'ala wa tasilu al-mar'a bi khaliqihi azza wa jal, da kuma sauran nafiloli da sauran abubuwa na ibada wanda kansu zaka ƙara kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma daga cikin irin waɗannan abubuwa, mai itikafi ba laihi dai ya ta karatu na littafai na hadisi, ko kuma littafai na tafsiri, ko kuma waɗansu littafai na fiqhu, ko kuma karanta sirar fiyayyen halitta ko sirar bayan Allah na gari, ko kuma karatun littafai na fiqhu da sauran wasu littattafai na addini. Wannan babu laihi don mai itikafi yayi. Sannan kuma daga cikin abun da ake so mai itikafi ya kiyaye shine yin maganganu wanda ba su da kyawu, yin maganganu wanda suke ba su da fa'ida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cewa wanda bai bar alƙaulu zur ba da kuma zancen zur, to baya da makomi, yana iya barcin sa da shan shi, Allah baya so. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambata cewa min husnul islam almar'u tarkuhu ma la ya'ni. Daga cikin musuluncin mutum nagari, a ce maka ka nemo musulmi nagari, to ka nemo wanda yake shiga abun da bai, wanda bai shiga abun da bai shahe shi ba. Duk musulmin da bai shiga abun da bai dame sa ba, wannan shine musulmi nagari. To ana son mai itikafi gayya yarda ya shiga cikin abun da bai dame sa ba. Mai itikafi ya ta karatun alqur'ani, ya ta yin salloli, yana yin istighfari, yana yin ayyuka na alkhairi. Wannan su ne ake so mai itikafi ya kula da su. Sannan kuma sai abun da aka halitta mai itikafi yayi. Babu laihi dan mai itikafi ya fita domin ya nemo abun da zai ci. A ce a cikin masallacin babu inda za a ci abinci, babu inda za a yi dush, to babu laihi dan mai itikafi ya fita neman abinci ko kuma ya tafi dush a wajen masallaci, wannan babu laihi. Amma idan akwai a cikin masallaci, to fitarsa a cikin masallacin zai iya lalata masa itikafinsa. Sannan kuma mai itikafi babu laihi dan iyalansa sun ziyarce sa yana itikafi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da yake itikafi, matarsa Safiya ta zo ta kawo masa ziyara.
Manzo Allah ya taso ya rikata har zuwa kusan ƙofar masallaci. A wannan lokacin na wasu sahabbai sun ga manzo Allah tare da wata a dare, suka ƙara tafiya. Manzo Allah ce, "Ku tsaya, wannan fa mata ta ce Safiya." Suka ce, "Manzo Allah, ba mu maka zargin komi." Manzo Allah ce, "A'a, shedan yana gudu a cikin jinin dan adam, yana gudu a cikin jikin dan adam inda jini yake gudana, dai ya jefa wani abu a cikin zuciyarku. Shi sa ne ce muku wannan mata ta ce." Kenan babu laihi mai itikafi matarsa ta ziyarce sa a cikin masallaci, kuma har ma ya tashi ya raka ta, ko kuma wasu ƴan uwa su kawo masa ziyara. Sai dai wannan ziyara kuma a taƙaice, ba kullum ba ai taka maka ziyara, kullum ai taka maka ziyara. Wannan kuma makasudin itikafi da ka shiga domin ka samu kusanci da Allah, kaga baka same shi ba, saboda a kullum za a kawo maka hira ta duniya, a ce maka an yi kaza, an yi kaza. Wannan sai mai itikafi ya kiyaye waɗannan abubuwa. Daga cikin abubuwan da mai itikafi zai iya yayi, yana iya yi aski, yana iya hidda, me ake ce mata, akahe, yana iya ya sa tufansa masu kyawu a cikin masallaci, yana iya sanya turare, amma tare da kula da tsaftan masallaci. Dan da a ce an ba ku wuri ku yi itikafi, ku samu ku kwanta ku huta, kuma duk ku bi ku bata masallaci. Kuma manzo Allah yayi umarni a riƙa samun masallaci turare ana tsaftace shi, don wani ya sanadiyar lalata masallacin ne, yadda kuma ake ganin wasu masu itikafi suna yi, ana cikin itikafi kuma ana taɓata masallaci. Wannan bai dace ba kwata-kwata, ba shine addini ya koyar da mu ba. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ake so mutum mai itikafi ya kula da shi shine tsaftace shi da kansa, ya riƙa tsaftace jikinsa, ya riƙa tsaftace tufansa, sannan kuma ya riƙa tsaftace muhallin da yake rayuwa a cikinsa. Daga cikin abubuwan da suke ɓata itikafi, na farko akwai fita cikin masallaci ba tare da wata haja ba. Haja kuma wannan shine an ka ambaci cewa in babu dush a cikin masallaci, ko babu abinci a cikin masallaci, ko babu mai so maka, to wannan dan ka fita ka tafi ka so ma kanka, ko dan ka tafi tushi, wannan ba zai bata maka itikafin ka ba. Daga cikin abubuwan da suke bata itikafi akwai yin ridda, mutum ya fita daga addinin musulunci, Allah ya tsare mu, to wannan ya bata masa itikafin sa. Daga cikin abun da suke bata itikafi akwai shan abun da yake na maye ne, ko kuma yin abun da yake na kaba'ir ne, mutum ya aikata zina, ko ya sha giya, ko ya yi wani abun da yake alkaba'ir ne. Malamai suna ganin wannan abun ya ɓata masa itikafinsa ko da ko a da dare ya yi sa. Sannan kuma daga cikin abun da suka ɓata itikafi akwai yin taki, ko da ko mataka ka taka a cikin irin waɗannan lokatuka da kake cikin itikafi, to itikafin ka ya lalace. To anya za a iya rama itikafi idan mutum ya lalata itikafin sa? Malamai suka ce idan itikafi ne wanda yake na wajibi, wanda mutum ya ɗoka ma kansa kenan, itikafi wanda kai alwashinsa, kace za ka yi kwanaki guda kaza, to kuma sai kai wani abun da ya ɓata maka wannan itikafin ka, to dole za ka rama waɗannan kwanakin. Amma idan itikafi ne na nafila ka shiga, to wannan dan baka da lafiya ka tseda ka fita, in ka samu lafiya ka ci gaba, ko mace in tana haida ta tsaida, in ta ƙare ta dawo ta ci gaba, wannan ba a rama su, kuma ba sa cikin abun da ake ramawa. Sannan kuma sai mas'aloli guda biyu. Mas'ala ta farko, anya mai itikafi zai iya ya bar ayyuka nashi da yake yi ya dawo ya yi itikafi? Malamai suna ganin cewa idan mai itikafi ya samu lokaci, ya samu fursa ta lokaci, babu wani aikin da yake dole a kansa, to zai iya shiga itikafi. Mutum na ya samu wani hutu, to ba laihi dan ya zaka ya shiga itikafi kwana ɗaya ko biyu ko kuma kwanaki guda 10. Amma kai ne kana aiki irin na gwamnati kuma ba a baka hutu ba, to baka bai waje ba gare ka shiga itikafi, saboda zaka bari abin da yake dolin ka ne ka zaka kai abin da ba dole ba ne a gare ka, abin da yake mustahabbi na. Haka kana nema ma iyalinka abin da za su ci, babu wanda zai ba su sai kai ka nemo, kuma sai ka zaka girke cikin masallaci kana itikafi. To san ka kai su yi roƙo ko kuma su yi bara, to kaga dole zaka tafi ka nema musu abin da yake wajibin ka na, zaka fi samun lada a wajen nema musu wannan abin da za su ci sama da itikafin da zaka zawwa kai. Sai mas'ala ta ƙarshe ita ce, ina hukuncin wanda yake itikafi kuma akwai salula ga hannunsa? Ha, malamai suka ce rikon salula wannan babu laihi ga mutum dan ya riƙe salula. To lokacin da mutum yake cikin itikafi, ina hukuncin yana riƙe da salular shi, irin waɗannan mayyan salulin ne? Mutum ya dan zauna ya daga nan ya daga can, ya ga BBC, ya ga London, ya shiga Facebook, ya shiga WhatsApp, ya shiga Twitter, ya shiga minana, ya ta yi, ai kaga duk ya wace duniya daga nan zamne.
Itikafin sa ya lalace shi ma kamar wanda ya hita daga cikin masallaci. Shi wannan ma'anawiyan na hita daga cikin masallaci, yalla ma yahi wanda ya hita daga cikin masallaci da tana samun lai, saboda shi har duniya ya ɗan karaɗe. Ina hukunci wannan itikafin sa? Malamai suka ce itikafin sa yana nan. Abunda dai ake so ga wanda zai shiga itikafi shine wannan abun ka barta a gida, gakka ma zakar ita wurin itikafi, saboda zaka cikin itikafi kaga an fara kiran ka, wani mun ji an ce kana itikafi, ka sa mu cikin addu'a, kan da a kare gabaki ɗaya lokacin ka ya koma da salula, baka lokaci wanda kake yin ibada a cikin sa. Kenan abun da yake wasiya ga masu itikafi, inda son samu na wannan salula ku baiwa kowa haƙuri, ku ce masa za ku kashe salularku na kwanaki guda kaza, za ku shiga itikafi ku yi kusa da Ubangiji ta yin ayyuka nagari, don haka ku ba kowa hankuri ku shiga cikin itikafi. Wannan idan kai yi haka to yahi, idan kun baka samu kai yi haka ba, saboda akwai wasu abubuwan da ba za ka iya yi ba dole sai da wannan salula, to shi ma ba laihi ka shigo da ita, amma tare da takaita mata aiki. Ya kasance a cikin ini yalla za ka iya ɗan ɗauko ta so guda ka kalla ka gani, ko kuma ka kira gida ka ce a kama kaza da sauransu, ko kuma a da dare haka shi ma ka ɗan kira ya gida ka ji labarin ya gida yake, ya yanayin gida da sauransu. Amma ka ce kullum kana ɗauke da ita, da wanda bai itikafi da kai da kake itikafi duka a ɗaukar sallunan ku guda, to kaga wannan makasudin itikafi babu shi. Itikafi ana son ka yohintar da zuciyarka ne da duk abin da yake na duniya ne, ka fuskanci Allah Maɗaukakin sarki wajen bauta masa da ƙara kusanci da shi. To kaga in kana ɗauke da salula kuma wannan ba zai yi ba, saboda hankalinka gabaki ɗaya, zuciyarka gabaki ɗaya za ta koma wannan abun ne. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma malamai sun tattauna hukuncin mutumin da yake cikin itikafi kuma yana saye yana saidawa. Kai na kana cikin itikafi za a kira ka a ce maka Alhaji kayan nan an taya su kaza, ka ce babu laifi ku amshi kuɗi. Kullum haka za a yi ta kana fa itikafi. To kaga wannan kuma inda ma baka shiga ba ina ga da kuma zai yi maka. Wannan ka wakilta wanda in aka taya zai iya can shi bari, kai kana cikin itikafi, wannan zance na duniya a bar maka shi har in ka hita cikin itikafi, wannan shine ake so. Sannan kuma abu na ƙarshe a wannan wajen shine matasa sai mu kama jikinmu domin shiga wannan itikafi, saboda laccizawa kun ga mahi yawa ba za su shiga itikafi ba saboda ga nauyi na al'umma. Yanzu Malam Aminu kun ce shiga itikafi, kun ga aiki ya samu, ga nauyi na iyali da sauransu. Amma matasa wanda babu komai saman kanka, zaka ma iya itikafi na kwana 20 ko 15, babu wanda zai bugo maka ya ce missa baka zo gida ba, babu. To kai na ya kamata a ce ka yi amfani da wannan dama da kake da ita kan dan wani lokaci ya zaka wanda baka iya yin itikafi. Gara a samu ka baka taba itikafi ba, ko da na kwana ɗaya ka gwada. Ba dole wai sai ka yi na waɗannan kwanakin guda 10, ba dole ne ba. Kana iya ka ce ka shiga itikafi na kwana ɗaya ko na kwana 2 ko na kwana 3, ka fara gwadawa kaɗan kaɗan har ka kai shekarun da za ka iya itikafi na kwanaki guda 10. Idan matasa wannan ƙalubale ne gare mu, za mu duba mu gani, mu gyara lokacin mu zaka mu shigo cikin itikafi. Insha Allahu wannan masallacin a ƙoha a buɗe take da masu son shiga cikin itikafi, amma kuma tare da kiyaye wasu ƙa'idodi wanda za a ambata a wasu lokuta insha Allah. Za mu dawo a cikin littafin mu na Imam Ahmad bin Hanbal domin mu ci gaba. Wanda suke da tambaya game da itikafi sai su rubuta, sai su rubuto abin da ba ambata ba sai a cike shi. Za mu tashi ɓangare na 28 inda Malam yake ce muna summa afdalun nasu ba'da haula'i. Malam bayan ya ambato muna Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu daraja, musamman al'ashar mubashirin bil janna, sai malam ya ce muna summa afdalun nasu ba'da haula'i, sannan mafifitan mutane bayan waɗannan sahabban da aka ambata, to ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam su ne sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ambaci waɗannan sahabbai ne guda 10 wanda ake ce mal asharun bashirin bil janna, sannan aka ambaci wanda suka zo yaƙin Badar, sannan kuma aka ambaci wanda suka zo bai'atul Ridwan, aka ambaci waɗanda suka yi fara yin hijira daga cikin mutanen Makka, sannan aka ambaci mutanen Madina, sannan kuma aka ambaci sauran muhajirai. Waɗannan mutanen guda 10 sun samu falala ta waɗanda ba su ba, saboda a cikin majalisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya jera su guda 10, ya ce Abubakar Allah ya ce kai ɗan aljanna na, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna, Zubair fil janna, Abu Ubaid fil, duka sai da aka jera su guda 10, aka ce duka gabaki ɗayan su ya aljanna ne, da haka suka samu falala ta waɗanda ba su ba. Sannan mala yake cewa alƙarnul ladhi bu'isa fihim shine ƙarni wanda aka ture manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Babu wani ƙarni, babu wani lokaci da aka yi wanda ya yi lokaci falala kamar ƙarnin da aka turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum man sahibahu sanatan, duk wanda ya abukanci manzo Allah shekara ɗaya, au shaharan ko wata ɗaya, au yawman ko ini ɗaya, au sa'atan ko ma ɗan lokaci ɗan kaɗan, aw ra'ahu fa huwa min ashabi, ko kuma ya ga manzo Allah, to ya shiga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zamna tare da manzo Allah na shekara ɗaya ko na wata ɗaya ko na kwana ɗaya ko na wani ɗan lokaci ko ma ya gansa, kamar waɗanda suka gansa da aka yi aikin haji na ƙarshe shekara ta 10, manzo Allah ya fito da sahabbai dubaye wanda suka yi wannan aikin haji na ƙarshe, wanda manzo Allah aikin hajin da yake nan. Waɗansu kawai ce musu aka yi wancan shine manzo Allah, suka tsinke shi, kaga har sun samu daraja ta zaman so su sahabbai. Wata ta ga manzo Allah ne tace manzo Allah wanga yaron nawa yana da aikin haji. Manzo Allah ya ce yana da aikin haji amma ke kina da lada. Kaga ita ganin da ta yi manzo Allah kenan, amma sunanta sahabiya. Sannan kuma mala ya ce muna lahu min as-subati ala qadri ma sahibahu, waɗannan suna da daidai da yadda suka abukanci manzo Allah suka zauna da shi, to suna da sahabataka ta irin haka nan. Wa kana sabiqatuhu ma'ahu, wannan ya kasance zaman da suka yi tare da manzo Allah ya sa sun samu wata daraja. Wa sami'a minhu, ko suka ji hadisi daga manzo Allah, wa nazara ilaihi nazaratan, ko kuma ga suna kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi daga cikin abin da tabi'ai suke jin daɗi in suka zaka suka kalli sahabbai sai su ce kai kai dai kai ka ji daɗi idan ka suka kalli manzo Allah, suka ce mu in mun samu haka na ai shikenan. To kaga wannan yake nuna maka cewa idan da suka ga manzo Allah amma hukuma suka yi imani da shi, to wannan babu idan da suka kai su daraja. Saboda akwai wasu ido sun ga manzo Allah sai dai ba su yi imani da shi, kaga ganin da suka masa bai fa'idantar da su ko ba. Allah ya tsare mu. To malam sai yake ce muna fa adanahum suhbatan huwa afdalu min alqarni alladhi lam yarahu, wanda suka fi kusa da waɗannan kusa da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne karnin da suke kusa da wanda suka ga manzo Allah, kenan karni na biyu bayan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su wuce. Walau laqullaha bi jamil amalikai, waɗannan mutanen ba za su iya kai da sahabbai ba ko da ko su yi kowane irin aiki na duniya, saboda ba ta yadda za a yi wanda ba sahabi ba ya kai da sahabi daraja. Kowane irin aiki yayi ba zai kai da sahabi daraja ba. Martaba ta sahabbantaka, a ce maka wani sahabi na, ba ta yadda za aka kai gare shi. Kuma idan an baka istaci kin waɗannan mutane, idan an gaya maka wannan mutanen ga yadda suke, kai ka tabbatar da yanzu babu ɗaya cikin su ko guda babu irin su. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk ku zagi sahabbaina, saboda ɗayan ku duk abin da zai ba da ko da daidai da dutsen Uhud ya ba da na zinariya, to ba zai kai sahabi ya ɗauko ɗan kwano ko rabin kwano ba ya ba da sadaka. Sahabban nan ne fa ɗaya daga cikin sayyidina Abubakar Siddiq ya zo majalisin manzo Allah ya ka duk abin da ke gare sa sai da ya kawo. Manzo Allah ya ce me ka baro gidanka? Ya ce na baro ma gidana san Allah da san manzo Allah. Komi bai baro gidansa ba. Kai kuma zaka iya kaga da cat dai. Sayyidina Umar ya ka rabin dukiyarsa ya ba da domin wannan addini ya ɗaukaka. Sayyidina Usman ga ayyukan da ya kai, irin su Abdurrahman bin Auf ga ayyukan da suka yi. Wannan sahabban Allah ma sai da ya yabe su ya ce Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Saka ce mi simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injil kadar'in akhraja shata'ahu fa'adara fastaghlaza fastawa ala tuqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wannan shine kamban da Allah ya yabe su da shi. Allah ya ce annan Muhammadu manzo Allah na, waɗanda suke tare da shi sahabbai kenan, ashidda'u alal kuffar, masu tsanani ne ga kafurai. Sai aka ce ruhama ubainahum, tsakanin suna tausaya mu junansu. Baka taba jin an ce ga wani sahabi wanda ya kama wani sahabi ya ci kwalashi ba ya buga shi da gina saboda wani abu ya hada su, baka taba ji ba, saboda suna tausaya mu junansu. Allah da yayyabe su ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bi masasa.
Suna ba waɗansu ko da su suna da buƙata. Ni ina son wannan abun, amma sai in ba da saboda wanda zan ba ya ni buƙata. To haka shine sahabbai suke yi. Kaga waɗannan mutanen ba za a same su ba. Wanda zai ce ma ka zo ga gidana na raba, ka ɗauki rabi, mata ta ɗauki da ka so in saki, in ta ƙara idda ka aura. Ka san da wanga lokacin dai da kyat ina ga a samu irin shi. Kaga wanda yake nuna ce maka waɗannan sahabbai, to wallahi sun samu wata irin daraja wadda ba wanda zai kai da irin darajar su. Amma kuma kaga wani yana zagin su, to kaga wannan ba da albarka ne ba, kuma baya da albarka a cikin rayuwarsa. Wannan sahabba Allah ya ƙara musu daraja. Mu Allah gaya muna na kawai yake radiyallahu anhum, Allah ya ce ya yarda da su. Kaga kai ko ka yarda da su ko da ka da Allah dai ya ce ya yarda da su, kuma magana ta ƙare. Allah ya ƙara yarda da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam sai ya ce muna kana haula alladhina sahibun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ra'awhu wa sami'u minhu. Wannan su ne sahabban waɗanda suka ga manzo Allah, suka zamna da shi, suka abukance sa, to sun samu daraja a waɗanda ba su ba. Wa man ra'ahu bi ainihi wa amana bihi walau sa'ata afdalu bil suhbatihi min at-tabi'ina walau amilu kull a'malil khairi. Mala ya ce wanda za su ga manzo Allah, su zauna da shi, su ji maganar manzo Allah, su yi imani da shi, to sun fi kowa a cikin tabi'ai, ko da ko tabi'in ya yi su daraja, ko da ko tabi'in ya yi su ayyuka na alkhairi, amma ba zai kai da sahabbai ba. To kaga waɗannan shine mai risala ya ce ka kame bakinka daga ambatan sahabbai da abun da yake babu ba na alkhairi ba. Duk abun da ya faru tsakanin sahabbai babu ruwanka, ka kame bakinka da kare da ka ambata, ko kuma ka ce wane yake da gaskiya, wane bai da gaskiya. Duka Allah ya ce ya yarda da su, kuma Allah ya ce sun raida da shi, kuma waɗannan sahabbai sahabbai ne nagari, wanda kuma a ƙarshe da mu da su in Allah ya yarda za mu game aljanna. Amma kaga ba za aljanna kada taso ba za ta kasance daidai ba. Allah ya ƙara musu daraja. To bayan sahabbai sai tabi'ai. Tabi'ai su ne wanda suka zaka bayan sahabbai. Akwai waɗanda ake ce ma al-muhdaram. Muhdaram shine wani wasu waɗanda suka yi lokaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su ga manzo Allah ba, amma su yi imani da manzo Allah tun a lokacin da manzo Allah yake raye, amma ba su gansa ba. Wasu sun shigo cikin garin Madina, sai aka ce musu ai manzo Allah yau kwana 3 da ya bar duniya. Suka yi ta kuka, suka yi ta cizon yatsa, saboda saura kaɗan su kasance sahabbai. To kaga wanda ya yi lokaci da manzo Allah, ya yi imani da manzo Allah, amma bai samu haɗuwa da shi ba, ba a ce masa sahabi, sai dai a ce mishi al-muhdaram. Wani kauli kuma a ce masa tabi'i babba, a ce masa kibarut tabi'in. To waɗannan al-muhdaram ko kuma al-kibarut tabi'in su ne suka fi kowa daraja bayan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kuma su ne ya zana su yake cewa khairun nas ko khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Fiyayyen lokaci da al'umma su ne wanda suka rayu a lokaci na, sannan wanda suka biyo baya gare su, sannan wanda suka biyo baya gare su. To kaga mu muna zance na 20 na nawa, na 13 ko? Tunda da aka ce uku, akwai 13 gaba, mu sannan na muka zo, kaga da sauran mu. Allah ya ƙara masa habbansa da wanda suka biyo sa a baya falala da daraja. Daga nan malam sai ya sake mas'ala, aka kare martaba mas'ala ta sahabbai da tabi'ai, sai malam ya ce muna wasam wa ta'atu li a'immati wa amirul mu'minina. Sannan kuma wasam'u da ji wa da'a da kuma biyayya li a'immati da shugabanni, wa amirul mu'minina shugaba na mu'minai. Duk wanda aka ce maka shugaba ne a gare ka, an naɗa sa shine shugabanka, to dole ne gare ka zaka ji duk abin da wannan mutumin ya ambata, in dai abun bai saba ma addini ba, in dai wannan mutumin ba haramun ya ce ai ba, sannan kuma zaka yi masa biyayya. Malam sai ya ce mana wal birru wal fajir, wannan shugaban ya kasance nagari ko ba nagari ba, zaka yi masa biyayya, zaka darajantar da shi. Wa mawwaliyal khilafata, malam ya ce duk wanda aka ce shi na shugabanku, wajtama annasu alaihi, mutane suka taru suka masa mubaya'a, suka ce an zaɓe sa shi na shugaba, waradu bihi, mutane suka yarda da cewa wane shine shugaba. Wannan shugaban ko a demokrasiya ta irin zamani za a zaɓen sa, ko kuma da wani mulki za a zaɓen sa, aka dai zaɓe sa aka ce shi na shugaba, to wannan dole a masa biyayya, dole a masa da'a, sai in fa ya ce ayi abin da yake haramun. To wannan kuma manzo Allah ya ce la ta'ata lil makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, duk wanda ya ce a saba ma Allah sai a ce a'a, Wannan ba tafarkin ka ne ba, da haka ba za a maka biyayya ba. Amma in shugaba za a mishi biyayya cikin duk abin da bai saba ma Allah madaukakin sarki ba. Mala ya ce wa man alaihim bisayfi hatta sara khalifatan wa summiya amirul mu'minina, ko kuma wanda aka tilastar da mutane da takobi, aka sama mutane shi da ƙarhi har ya kasance shugaban muminai, to shi ma wannan mutumin dole a masa biyayya, dole a zarajantar da shi a matsayinsa na shugaba. Wannan yake nuna maka cewa a shari'a ta addini shugaba darajantar da shi ake yi, shugaba girmamar da shi ake yi, shugaba duk abin da ya ce za a yi, sai in wannan abun ya saba ma shari'ar musulunci. Malam sai ya ce muna wal gazu madin ma'al umara'i ila yawmil qiyama. Yin yaƙi, tafiya yaƙi to zartacce na, akwai tafiya yaƙi tare da shugabanni har zuwa ranar tashin kiyama. Albirru wal fajir, shugaba na gari da wanda ba na gari ba, la yutraku, ba za a bar tafiya yaƙi ba, ba za a bar tafiya kare addinin ku ba da kare ƙasar ku. Wannan irin lokacin da muke ciki a irin waɗannan ƙasashen namu, kaga babu zance a tafi yaƙi, sai dai a ce akwai waɗansu mutane da aka ɗauka su, su suke tafiya su kare ƙasa wuri yaƙi, kamar sozawa, kamar jami'an tsaro, wanda su ne mayaƙa a cikin ƙasa, su suke tafiya su kare ƙasa. To su menene suke da buƙata gare mu? Shine addu'a. Kawo kullun kashe su ake yi, amma kuma ba su bari ba, kuma suna tafiya domin kare ƙasarsu, domin kare mu, mu mu kwanta mu zauna lahiya, su kuma suna cikin tashin hankali. To kaga in baka musu addu'a ba, ka zamanto butulu. Kullun ka riƙa musu addu'a, Allah ya tsare mu na shugabanninmu, Allah ya tsare mu na jami'an tsaron mu. Saboda kai yanzu da kake cewa kaza kaza babu tsaro, sai aka zaka aka baka bindiga, aka sa maka tuhon su zaka tai, kaga da kyakka tai. To amma kaga a to sakaje ce ma ba a tafiya, amma kuma suke can suna kare mu, suna kare ƙasa. Amma kaga ni suke da buƙata mu tai musu addu'a. Allah ya ƙara tsare muna waɗannan jami'an tsaronmu, Allah ya ƙara ba su galaba akan maƙiyanmu. Sannan mala yake cewa wa qismatul fai'i, sannan kuma rabo na fai. Fai shine dukiya wadda za a samu ba tare da ai yaƙi ba. Idan an samu wata dukiya a cikin ƙasa, wannan dukiya ta 'yan ƙasa ce, saboda babu wani shugaba wanda zai ce maka ya zo shugabanci dukiyar ƙasa ta zama tashi. A'a, dukiya ta ƙasa ta. Menene za a yi ma al'umma da dukiya? Abun da ya dace a yi musu shine abun da ake ce ma intérêt général kinsu. Suna son likitoci, suna son a yi musu kalasoshi na karatu, suna son a yi musu hanyoyi na tafiya, suna sa a kawo tsaro cikin ƙasa, suna sa a yi musu rijiyoyi na ruwa, suna sa a yi musu kaza. To duk abun da zai sa ƙasa ta ci gaba, ɗan ƙasa ya ji daɗi, to shine za a yi musu da wannan dukiya. Shine rabon wannan bai, a raba shi inda ya dace, ba mutum guda ba ya kama ya sa aljihu ya sace. Kaga wannan kuma zai haɗu da Allah, kuma Allah zai masa hukunci saboda ya zalunci al'ummar da aka ba shi a jagoranci. Mazala ce duk wanda aka ba jagoranci al'umma ya zalunce su, to zai tashi gaban Allah, kuma Allah zai masa hisabi, kuma ya tabbatar da cewa ba zai kai labari ba. Saboda duk wanda ka saci dala tasa, sai fa ya ci kwalaka ya ce Allah wane an sa a yi muna ruwa masu kyawu, ya saci kuɗi. Allah an sa a yi muna wuta, muna ga wuta ga ta ko ina, ya saci kuɗi. Allah wannan shi biya mu kuɗin mu. Ka ko lahira mutum nawa sun ci kwalaka, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk yadda za mu yi gammare da mu yi zalunci, Allah ya hana zalunci a tsakanin al'umma, kuma Allah shi da kanshi ya ce ba azzalumi na ba. Da haka duk wanda ya reda ya zalunci wani, da haka duk abin da yake na 'yan ƙasa ne, ka yi abin da ya dace da kuɗin nan na 'yan ƙasa, domin su ma 'yan ƙasa su gani a ƙasa, kamar yadda ake cewa. Wa iqamatul hududi ila al'imma madin, sannan kuma tsayar da hukumce hukumce ga al'umma, wannan shi ma abun zartacce na. Shugabanni su ne suke tsayar da hukunci. Idan shugaba lokacin da yake shugabanci ba a sa abun da kake tunani a sa ba irin shari'a ta addini, to wannan babu naka a ciki. Shi da bai yi ba shine za a kama, kai babu ruwanka. Abun da yake naka shi na kai masa biyayya. Duk abun da aka ce maka da shi za a dokoki, kai dai ba kai ke shugabanci ba. In kuma kana son ka zama shugaba, ka bi hanyar da aka tanadar ta zama shugaba, ka zama sai ka yi. Amma kuma ka ce dole sai an tabbatar da wata shari'a a cikin ƙasa, kuma ba haka ake ba, kai kaɗai, kaga sai ka ja ma kanka fitina, Allah ya tsare. To malam sai yake cewa laysa al-ahad ayyata ana alayhim, babu wanda zai suka ga waɗannan shugabanni ya ce ba su yi kaza ba daidai. Kai in kana gwani, kai musu addu'a, In kana gwani, ka zo kai ma domin ka zama shugaba, ka yi abun da ya dace. Wala yunazi'uhum, kuma gar ka kasance kana cece ku ce da shugabanni, a samu ka kana ta zagin shugaba, kana ta bacin shi, kace bai yi kaza, bai yi kaza ba. Sai kuma irin waɗannan mutane suke ta ba ai kaza ba, sai ga kuma Allah ya ba su shugabanci. Asa Allah yana da adalci. Haka Bani Isra'ila suka yi ko? Fir'auna bai iya ba, Fir'auna yayi kaza, Fir'auna yayi kaza. Ya ce asa ayyuhulika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fa yanzura kaifa ta'malun. Allah ya ce ku tsaya. Allah ya ce yayi kusa ya halakar da Fir'auna, sai ya ba ku shugabanci a cikin wuraren da kuke. To sai Allah ya ga menene za ku yi. To kaga kuma an ga abin da Bani Isra'ila suka yi. To kenan duk wanda ka ce bai iya ba, to Allah zai jarabe ka sai ya kaka kai da ka iya, to sai a gani kaka za ka yi. To kuma sai ka faɗo saman hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku makiyaya ne, kuma za a tambaya ku abun da aka ba ku kiyo, daga shugaba a cikin gidansa, har mace a cikin gidanta, har yaro a cikin dukiyar shugaba, har yaro a cikin dukiyar mai gida, har ɗan ɗa a cikin dukiyar babansa, har mai gari a al'ummar da yake jagoranci na karce, na anguwa, na ƙasa, har kai da kanka Allah zai tambaye ka abun da ya baka kiyo na idanka, na jinka, na ganinka, na cinanka, na komi naka za a tambaye ka. Daga ta wani hadisi ba da kai in kai na ma za a fara da kai kan da ayi gaba. Allah ya sa mu dace. To malam sai ya ce muna gan mu jayayya da waɗannan shugabannin, sannan kuma duk abun da bai saba ma Allah ba mu yi musu biyayya a cikin waɗannan abubuwa. Sannan kuma gaba ta 31, wannan gaba za mu tsaya sai mu tashi a kanta gobe Allah ya kai muna rai da lahiya. An yi tambaya aka ce assalamu alaikum, muna da tambaya. Ya ce wasu jama'a nake ta tare da su, kamar yana nuna yana tare da wasu jama'a waɗanda za a yi sahur a su koma bacci, har ya tada su ya ce su ta yi su yi sallah ta asuba, kuma su koma dai su ta bacci sai wajen ƙarfe 9 ko 10 sannan su tashi, lokacin nan ne za su yin sallah asuba. Shine yake tambaya ina hukuncin azumin su. Haka ne ne? To azumi kamar yadda aka sani yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, kuma sallah tana gaba da azumi. Waɗanda za a cewa za su yi sahur su kwanta kwana, ko kuma kwana ya share su, ko kuma da gangan ana tada su ki tafiya sai ƙarfe 9 sannan mutum ya tashi ya yi sallah. Wannan ka tabbatar da ka bar ma kanka wata falala mai ɗan karen yawa, ka bar ma kanka lada ta samun sallar jam'i, musamman sallah mafi girma, sallah ta asuba, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sallah cikin jam'i, sallah ta asuba, to yana cikin kariya ta Allah. Kisa duk zaluncin Hajjaj ibn Yusuf ne Thaqafi, idan ya tura a kashe mutum, to sai an tambaye shi, wani kai sallah asuba? In ka ce kai, to sai a ce to wannan yana cikin kariyar Allah, ga a taɓa wanda yake cikin kariyar Allah. Wannan yake nuna maka cewa yin sallah asuba ita ce fa ake cewa sallah mafi nauyi ga munafukai, ita ce sallah asuba da sallar isha'i. Da sun san abin da ake samu cikin ta, to wallahi da za su zauwa ne ko da da rarahe. To kai za ka yi ta ma sallolin nafila cikin dare, kai ta ƙiyamun laili, ka zo ka rasa sallah asuba. Duk ƙiyamun lailin nan da ka yi ba ta kai falala ba da sallah asuban da ka rasa. Ƙara ka sharara kwananka ka samu sallah asuba, ka yi samun lada saman kan kai ta sallolin nafila ka rasa sallah asuba, saboda ita ce dole gare ka. To balantana ma ana tadda ka sai 9, wani sai 10, wani sai 12 sannan zai tashi. Azuminsa yana nan, ba abun da ya shahi azuminsa. Azuminsa ya yi, sai dai ya bar ma kansa wata irin falala mai ɗan karen yawa, wadda muke ba da shawara cewa mu ji tsoron Allah, ko da ko mu yi sahur namu zaka cikin masallaci mu kwanta, mun tabbatar da dai in za a sallah za a tada mu, a tada mu tai mu sake arwalla mu zaka mai wannan sallah ta fi muna alkhairi. Allah ya sa mu dace.
Malam, an yi tambaya cewa wanda ya kasance lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabi kuma makaho na bai ga manzo Allah ba, shi ma ana ce mai sahabi. Daga cikin fassara ta sahabi da aka ba da, idan mun dubi littattafan mustalahul hadis, shine ake cewa wanda ya zamna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko aka ce ya zamna tare da shi ko ya gansa, yayi imani da shi kuma ya mutu akai imaninsa, ko da ko ya yi ridda daga baya dai ya mutu yana musulmi, sunan shi sahabi. An gane ko? Abin da yasa aka raba tsakanin ya gansa da ya haɗu da shi, saboda akwai makahi. Shi makaho kaga bai gansa ba amma ya haɗu da shi, da shi ma sunansa sahabi. Wanda ya gansa da ido sunansa sahabi, wanda ya zamna tare da manzo Allah bai gansa ba sunansa shi ma sahabi. Kamar irin su Ibn Ummu Maktum, wanda ladani ne na manzo Allah amma makaho na. Shine wanda ake zanta abasa wata walla an ja'ahul a'ma. Wannan shine makaho, ba ma shi kadai ba da ire-irensa, wanda duka sahabbai na martabar su guda da wanda kaji an ce ma shi ma sahabi na mai ido biyu, su ma suna da wannan falala ta sahabbantaka. Amma wani yake cewa manzo Allah a yi mini addu'a in warke in zan gani. Za ce in kai haƙuri kana da aljanna. Wani shi kawai abu ne ke so, manzo Allah a bani gani in ganka kawai. Za ce kai haƙuri, za mu haɗu can aljanna, can za mu ga juna. Wannan yake nuna cewa su ma dai suna da wannan falala da martaba ta sahabbantaka. Allah ya ƙara musu daraja. Za mu tsaya a wannan gaba tun da shi kenan lokacin mu yayi, sai gobe insha Allah za mu ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.